Hatta balla hijirahu, har ya jika cinyoyinsa yana sallah. Bi ma'ana dukkan jikinsa, daga nan jikinsa wajen ciki har zuwa rigarsa kan cinya, ya jike jagob da hawaye, sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan ta ce falam yazal yabuki hatta ballal arba, bai gushe ba yana kuka, tsira da aminci sabbata a gare shi. Ta ce har ya jika ƙasa gaba ɗaya. Ta ce ɗakin da yake sallah sanda ƙasar ta jike da hawaye, sallallahu alaihi wasallam. Tasawwar hadha ya akhi, ka sawwara wannan dan uwa, a ce mutum yana zubar da hawaye har ɗaki ya jike. Ta ce ɗakin jagwab ya yi gabansa, ƙasar da yake sallah a kanta, don babu shimfiɗi a ɗakinsa. Ƙasar ta ce ƙasar sanda ta jike da hawayen idonsa yana zuba. Wannan fa shine mutumin da Allah ya gafarta masa abin da ya na zunubi, nan gaba ma wanda bai ba an gafarta masa. Mutumin da ni da kai ma mizanin auna imanin mu shine in mun bi shi shine shiriya. Mutumin da shine shugaban duniya daga farko har ƙarshe, tsira da aminci sun tabbata gare shi. Ta ce hatta ballal arba, ta ce har ya jika ƙasar ɗakin gaba ɗaya da hawaye. Ta ce yana cikin wannan hali ɗin, yana cikin wannan kuka, ta rasa me ya dame shi. A wata riwaya ta ce sai na ga yana sallah ya tura kafata ina kwance a ɗaki, ya sa goshi a ƙasa, yana kuma addu'a, yana roƙon Allah: Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya Allah, ka ba wa rayukanmu takawarsu, ka tsarkake su, kai ne mafi alkhairin mai tsarkake zuciya, kai ne majibincin zuciya, kuma kai ne mai ƙaunar zuciya din. Ta ce yana cikin wannan hali har Bilal ya zo shi don ya masa izini da cewa lokacin sallah ya fito sallar asuba. Ta ce bai bar wannan sallah ba yana kuka. Bilal ya ce wa manzon Allah: lima tabki ya Rasulallah wa qad ghafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar? Annabi, mai yasa kake zubar da hawaye bayan Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na kurakuranka da ma wanda za ka yi nan gaba Allah ya gafarta maka? Sai ya ce: ya Bilal, afala akuna abdan shakura? Ba zan zama bawa mai gode wa Allah ba? Sai ya ce wa Bilal da Aisha radiyallahu anhuma: wasu ayoyi ne Allah ya saukar min da su a Qur'ani a daren yau, da aka saukar su nake karantawa suka sa nake wannan kuka din. Kukan da ya jika ainihin tufarsa gaba ɗaya, kukan da ya jika ƙasar da ke ɗakinsa. Ya ce faƙad unzilat alayya laila ayat wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar wailun lahu thumma wailun lahu thumma wailun lahu. Ya ce an saukar mun da wasu ayoyi ne, bonen Allah ya tabbata ga wanda ya karanta ayoyin nan bai yi bibiyan ma'anoninsu ba. Bonen Allah ya tabbata ga wanda ya karanta ayoyin bai yi ta'ammuli da tadabburi da tafakkuri a cikin ayoyin ba. Bonen Allah ya tabbata gare shi. Dukkan tafakkuri juz'i ne, nau'i ne na tadabburi. Shine sai bayyana mata ayoyi 11 zuwa 12 ne na ƙarshen Alu Imran Allah ya saukar masa, daga inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilan nara faqad akhzayta wa ma lidh-dhalimin min ansar. Har zuwa ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Waɗannan ayoyin, ɗan uwa, don Allah ni da kai sau nawa muka karanta su muka ji ma sun ba wa zuciyar mu wani muhimmin saƙo, balle su sa mu yi hawaye mu jika kumatunmu, balle mu yi kuka har cinyar mu ta jike, balle a ce ɗaki ya jike. Allah ya ce lalle cikin halittar sammai da ƙasai da juyawan dare da rana akwai ayoyi ga mutane masu hankali. Ka duba yadda Allah ya halicci saman nan da ƙasa, yadda ya ɗaga sama bigairi amadin tarawunaha, babu inda aka je aka ce an ga wani fila ko tsarno ya tokere sama, haka sama ke tsaye. Ka duba nauyinta da girmanta, wa ya hana ta faɗi? Shine Allah. Kuma ka duba juyawan dare da rana, ka duba ayoyin Allah da ke cikin dare da ayoyin Allah da ke cikin rana ɗin nan, ka duba yadda Allah yake sawwara su, yukawwiru layla ala nahar wa yukawwiru nahara ala layl.
Ka duba yadda Allah yake naɗawa rana rawani da dare, ya naɗawa dare rawani da rana, haka Allah yake jujjuya su. Sau nawa muka yi wannan tadabburin? Sau nawa muka bi waɗannan ayoyin? Sau nawa muka bi ayoyin da Allah ya kira innaka man tudkhilan nara faqad akhzaita, ya Allah duk wanda ka shigar da shi wuta ka tabar da shi ya lalace, wa ma lizalimin min ansar. Sau nawa muka duba mutane azzalumai da Allah ke magana akan su, muka kwatanta ayyukanmu da irin nasu, muka ga shin mun kai labari ko ba mu kai ba? Har muka zo maganan haƙuri balle mu roƙa, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Malaman Qur'ani suka ce wannan aya na daga cikin mafi ayoyi da suka yi magana da balaga a Qur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru, ku yi haƙuri, wa sabiru kuma ku haƙurtar da kanku, wa rabitu ku yi ribati, wattaqullaha ku yi takawa, la'allakum tuflihuna, tabbas za ku rabauta. Waɗannan ayoyi annabi ya karanta, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya jika rigarsa, ya jika cinyarsa, har ya jika ƙasa a ɗakin gaba ɗaya. Ka sawwara don Allah ɗan uwana, ka zauna kai kaɗai, ka ware minti 5, kai tunani a ce hawaye mutum yake kuka ya jika ƙasa a ɗaki gaba ɗaya, ɗakin ya jike da hawaye shi. Daga ina hawayen yake fitowa, ta ina aka samo shi? Zuban hawaye fa wani abu ne da Allah ne yake iya turowa, ba ɗan adam ne yake iya yi ba. Ka sawwara ta yaya za a ce a jikin ɗan adam hawaye ya zuba ya jika ɗaki? Kai ka san lalle wani al'amari ne na mu'jiza na Allah da Allah ya bashi. Idan kai imani da Allah kuma kai Allah zai baka karama. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun, ya ce lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Qissa ta huɗu hadisi ne da Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alayhi ya inganta. Asalin hadisi riwaya ne na Imam At-Tirmidhi, Allah ya gafarta masa. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya yi ta hakikin hadisin a cikin littafin Silsila Sahiha, ya ce hadisi ne mai kyau. Ya kawo shi ta hanyoyi akalla guda uku a wurare daban-daban. Daga cikin mafi sauƙin hanya da ya kawo shine hadisi 955. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wanda duk cikin al'umman nan ba mutum mai daraja da mutunci da karamci irinsa, shine asalin dattijon arziki radiyallahu anhu, aboki ga fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi, kuma surki ga fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi. Dukiyarsa ne ta amfanar da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi a farkon da'awar musulunci. Har annabi ke yabonsa da cewa annabi Abubakar Siddiq ya fi rajulun mu'minin min ali fir'auna. Me dalili? Yace li anna rajulun mu'minin min ali fir'auna yaktumu imanahu, amma Abubakar Siddiq kuma yana bayyana imaninsa ne. Rajulun mu'minun min ali fir'auna ai imaninsa ya ɓoye. Duba cikin suratul Ghafir cewa yake a taqtulu rajulan ay yaqula rabbi Allah. Amma Abubakar Siddiq shi bai ma ɓoye imanin ba, ana ma dukan wanda ya musulunta shiga musulunci. Abubakar Siddiq ya kula da annabi tsira da abinci sabbata a gare shi, ya ga shekaru fiyayyen halitta a lokacin da kuma halin da yake ciki a lokacin, bai kai yayi furfura ba, sai ya ga annabi yayi furfura. Akwai abun al'ajabi wanda ba ka tsammani ya furfura yayi, ko kuma mutumin da ka rabu da shi yau babu furfura a jikinsa, sai kuka gamu gobe kuma sai ka ga furfura kamar 200 a jikinsa, zai baka al'ajabi, don ya dace ya zama tana fita kaɗan kaɗan ne. To Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya yi mulahaza, ya kula da jikin fiyen halitta. Ai suna tare awoyi kaɗan babu furfura, yanzu sun gamu sai ga furfura ko ina a jikinsa. Ya ce ra'aituka qad shifta ya Rasulallah, na ganka manzon Allah kayi furfura, me ya faru? Ai wannan furfuran yaushe muka rabu babu ita a jikinka, yaya aka yi kai furfuran yanzu? Annabi tsira da aminci sabbata gare sai kira wasu surori guda huɗu a Qur'ani, ya ce karanta su yayi da aka saukar mar saboda tasirantuwa da karatunsu da girgiza su da suka yi da tsoron azaba da ke ciki da ƙaunar rahama da kiran filin kiyama da Allah ya da irin bala'in da zai faru a kiyama, ya ce wannan shi yasa ya furfura. Yace shayyabadni Hudun wa akhawatuha, shayyabadni suratu Hud wa akhawatu suratu Hud. Manzon Allah ya ce suratu Hud ne da ƴan uwanta su suka sa ne wannan furfura ɗin. Furfura kala kala ne, akwai furfuran halitta, annabi ya ce wannan nasa kenan ba na halitta ba ne. Akwai furfuran wahala, wahala saboda kuncin rayuwa na barema ko dako a rana, annabi nasa ba wannan ba ne, wahala ne na tasirantuwa da Qur'ani ya sa ya furfura ɗin.
Akwai furfuran shekaru don kwanaki sun ja, wanda wannan wanda ma ba musulmi yana yi, annabi nasa ba irin wannan ba ne. Furfurar da ke jikinsa Qur'ani ya karanta, tasirantuwa da Qur'ani, jin Qur'ani a jikinsa, girgiza shi da Qur'ani yayi, ya sa furfura ta bayyana a jikinsa. Yace shayyabadni hudun wa akhawatuha, ai shayyabadni suratu Hud wa akhawatu suratu Hud. Suratu Hud ne da yan uwan da suka sa yayi furfura. Waɗanne ne yan uwanta? A cikin sahiha a wata riwaya ya bayyana yan uwan Hud, ya ce suratu Hud da kuma suratul Waqi'a da kuma suratul Mursalat da kuma sura ta Amma Yatasaalun. A wata riwaya ya kara da kuma suratul Takwir. Waɗannan surori guda biyar su ya karanta, dalilin karanta su yayi furfura sallallahu alaihi wasallam. Idan ka bi su gaba ɗayan su ka tara su, ayoyi ne 200 da yan kai. Suratu Hud ka bi ta a nitse, kaga irin saƙon da ta tura zuciyar fiyayyen halitta. Sura ne mai aya 123, tun daga alif lam ra, wannan haruffan Allah shi ya san ma'anarsu. Sai ya fara maganan kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Littafi ne da aka nuna ƙwarewa wajen ayoyinsa, aka rarrabe ayoyin daki-daki, kuma saƙo ne daga wurin mai hikima kuma wanda yake ƙididdige labari. Allah ta'budu illallah, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Allah ya fara da maganan Qur'ani, ya wajabta mana bauta gare shi, ya nuna mana kuma wajibcin tuba daga zunubai zuwa gare shi. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilai yumatti'ukum mata'an hasana ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Allah ya nuna mana wajibcin tuba. Bayan nan Allah ya ci gaba da ba mu labarin halittun da ya yi. Huwa alladhi khalaqa samawati wal ardi fi sittati ayyamin thumma stawa ala al-arsh, ko kuma wa kana arshuhu ala al-ma liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya kira halittar sammai da kasai, ya bayyana al'arshinsa yana kan ruwa, ya yi halittu ne, ya halicci rayuwa da mutuwa don ya jarabe kuwa zai aiki na ƙwarai. A cikin wannan Allah ya bayyana mana mutanen banza da ke aiki ba don Allah ba, yadda aikin su yake lalacewa. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. A cikin surar Allah bayyana mutanen Annabi Nuh da taurin kai da suka yi da jaraban da Allah ya musu. Ya bayyana kissar mutanen Annabi Shu'aib da taurin kai da suka yi na tauye mudu da irin azabar da Allah ya musu. Allah ya bayyana labarin mutanen Musa alaihi salam. Allah ya ba mu labarin mutanen Annabi Shu'aib, ya Shu'aibu, annabi mutanen Shu'aib, ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa walaula rahatuka larajnaka ma anta alaina bi aziz. Allah ya ba mu labarin kiyama gaba a cikin surar. Sako babu irin wanda Allah bai bayyana ba. Wanda suka kayyata Qur'ani suka ce Qur'ani ƙarya ne, Allah ya kalubalance su, Allah ya kaskantar da su, ya ba mu labarin su a cikin surar. Am yaqulu naftara qul fa'atu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqina. Wannan sura annabi ya karanta irin waɗannan saƙonni, labarin tuba, labarin Qur'ani, wajibcin bauta wa Allah, hatsarin wanda suka kareta Allah, laburan annaban da suka riga yamar irin azabar da Allah ya musu, la ƙarshen mutanen banza, duk Allah ya ba da labari. A cikin saƙon abin da zai baka sha'awa, ya ƙara ba mu labarin tasirin Qur'ani a zuciyar annabi. Da ya kawo kissosin wanda suka riga annabi, sai ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adaka, duk a cikin suratul Hud. Bayan nan sahabi Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu ke cewa babu ayar da ta yi tasiri ta girgiza manzon Allah a Hudu da aka saukar mar da ya karanta kaman ayar da Allah ke cewa fastaqim kama umirt wa man taba ma'aka wala tadghaw inni bima ta'maluna khabir. Yace fastaqim kama umirta, annabi ka tsaya kamar yadda aka umurce ka, kar kai bid'a, kar kai shirka, kar ka wuce gona da iri, kar ka shiga aqidan khawarij ko shi'a ko kaza kaza, ka tsaya yadda Allah ya tsaye da kai akan manhajin musulunci. Fastaqim kama umirt, ka tsaya daidai yadda aka umurce ka. Bayan nan wa man taba ma'aka, da wanda ya tuba tare da kai, wala ta daga, kar ku wuce gona da iri. Abinda kuke aikata Allah ya ce a gaya muku ya sani. Wannan ayar Abdullahi ibn Mas'ud da Annabi ya karanta ta, karanta ta kadai sai sa furfura ya bayyana a jikinsa. Karanta ta kadai, yana karanta ta da ya gama karanta sai ga furfura a jikinsa.
Kawai Allah ya ce tsaya yadda aka umurce ka. Kuma ba fa shi kadai ba, ayat ta shafe ka, ta shafe ni, don an ce wa man taba ma'aka kuma wala tadghaw. Duk yadda aka yi musulmi na ƙwarai iya sha'awan ya shiga cikin wa man taba ma'aka. Allah ba shi kaɗai ya gaya ba, an yi aiki da ka'ida ne ma kiransa Bahaushe ya ce ana tauna tsakuwa don.